To fa, wata sabuwa yanzu yanzu Fati Nijar ta saki wata sabuwar waƙa wadda ta sama Cani Zakin Nijar. Ita dai Fati Nijar wata fitacciyar mawaƙiya ce a ƙasar Nijar, amma kuma mazauniyar Najeriya. Idan ba ku manta ba, a watannin baya dai rikici ya haɗa ta da 'yan ƙasarsu na Nijar, inda suka fito a wannan lokacin suka dinga zaginta. Ita kuma wannan lokacin dalilin da ya sa 'yan ƙasar suka dinga zaginta shine inda ta ce lallai ita fa ba za ta ma Cani waƙa ba, domin Cani ya riga ya yi juyin mulki, ita sai dai ta yi ma Bazoum waƙa. To irin waɗannan kalaman da ta faɗa, to lallai da dama 'yan ƙasar Nijar ba su ji daɗin waɗannan kalamai da ta faɗa ba. Dalilin da ya sa a wancan lokaci suka fito suna suka ta kenan. Amma kuma daga baya ko menene ta gani kuma yanzu ta zo ta fara irin waɗannan waƙoƙi? Ƙila tana son ta koma garinsu ne, amma kuma tana gudun kar ta shiga ƙasarsu a cafke ta. To shi yasa ina ga ta fara yin wannan waƙoƙi inda take yaban Cani, inda take cewa sojan Nijar. Irin waɗannan abubuwa da dama mawaƙa kusan sun riga sun saba yin sa. Ko mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, akwai wani lokaci da rigima ta haɗa shi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a shekarun baya, lokacin Abdullahi Umar Ganduje shine gwamnan Kano, inda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito a wannan lokacin ya ce mishi hankaka, wanda rigima ta yi tsamari tsakanin gwamna da wannan fitaccen mawaƙi. To a wancan lokacin ma ana tunanin lalle gwamnan Kano zai isa a kama wannan mawaƙi a ɗaure shi. To amma kuma Allah sai tsire wannan mawaƙi, ba a ɗaure shi ba. Amma gwamnan Kano a wannan lokacin ya ce lalle gidan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara wanda yake ciki lalle yana kan hanyar ruwa. To kaga ana tunanin za a rushe wannan gida kenan. To amma kuma sai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lokacin ya fito ya ce lalle idan gwamnan Kano ya rushe mishi gida, to lalle zai ɗauko matan shi da 'ya'yan shi domin ya kawo mishi. Ya ce lalle baba, wayannan 'ya'yan ka nema musu inda za su dinga kwanciya. Shi ma dai wannan rushe gida bai yiwu ba. Duk da dai haka, da dama mutane sun fito a kafafen sada zumunta sun dinga yaɗa cewar lalle an rushe gidan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda manyan-manyan 'yan siyasa a ƙasar nan suka dinga kira mawaƙin siyasa suna tambayar sa, shin ya maganar rushe wannan gida naka, an rushe ko ba a rushe ba? Inda ya ce lalle ba a rushe wannan gida nashi ba, inda dai manyan ƙasar nan suka shiga suka fita suka yi musu sulhu domin da wannan mawaƙin siyasa da kuma gwamnan Kano. Duk da dai a wancan lokacin gwamnan Kano lalle ya fusata sosai, tunda har sai da ya je wajen Tinubu lokacin ana kamfe domin ya tabbatar cewar shi wannan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara an cire shi daga cikin waɗanda za su yi kamfe. Alhalin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kuma ya daɗe a wannan jam'iyyar ta APC, domin tun zamanin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari yake yin waƙoƙi, kuma yana daga cikin wanda ya tallata wannan jam'iyya ta APC, sannan kuma ya wulaƙanta jam'iyyar PDP. Kuma a wancan lokacin sai dai irin waƙoƙi da yake na zagin PDP har kama shi sai da aka yi, aka kai shi wajen DSS inda aka tsare shi. Amma duk da haka ya ce dai wani ɗan jam'iyyar PDP ne ya karɓo shi a wancan lokacin, kuma baccin ya karɓo shi ya ce to lalle wannan waƙoƙi da ke na zagin PDP lalle ya daina yin su, ya dawo wannan jam'iyya ta AP ta PDP domin a bashi miliyan 500, inda ma ɗan siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ce lalle ba zai karɓi wannan kuɗi ba. Shi ba yana yin wannan waƙa don kuɗi ba ne ba, a'a, yana yin ta ne domin talakawa su samu 'yanci a Najeriya. To amma duk da haka dai har yanzu talakawan Najeriya ba su samu wannan 'yanci ba, ana cikin wahala 100%. Ita kanta waƙa nan ta Fati Nijar wadda ta ma Janar Tchiani, lalle tana gaya mishi irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar kenan, domin tana son lalle a samu a fita daga wa'innan matsaloli. Duk da dai kusa shi mulkin soja ba mulki ne irin na farar hula ba, sai abin da ya ga dama shi yake yi, domin wani lokaci ka zo ka ba shawara ma ita kanta ba ƙaramin matsala ba ne ba, domin kun ga nan Najeriya inda muke mulki ma na farar hula, kuna ganin abin da ke faruwa. Da zaran talakan ƙasar nan ya fito ya ba da shawara, wani lokaci sai ga an yi tracking ɗinsa duk inda yake an kamo shi, kuma irin shawarar da mutum zai bayar lalle kuma kowa san lalle a ƙasar nan abin yana faruwa, ba wai faruwa ne bai yi ba, amma saboda menene? Tsabar son zuciya ne. Wai baka isa kai ka zo ka ba da shawara ba a matsayin ka na ɗan ƙasa, sai ga 'yan sanda su yi ƙoƙari su ci mutuncinka. Kuma kuna kallon yanzu yadda 'yan ta'adda yanzu a ƙasar nan suka buɗe kafafen sada zumunta inda suke fitowa suna yaɗa manufansu, tun daga ga 'yan Boko Haramun masu garkuwa da mutane da masu sauran ɓanna. Amma abin da zai baka mamaki, su ba za a taɓa zuwa a kamo su ba, amma in zaran talaka ne wanda aka san lalle ba bindiga hannunsa, da zaran ya magana duk inda yake za a yi bin diddigin layinsa, sai an tabbatar an kamo shi an tura shi gidan yari, domin shi an san bai da gata kuma ba bindiga hannunsa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai.
Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla.
An yi wani mutuwa a gidan, ana gobe 7 ɗin mutuwan, yarinya na ta kwanta tana bacci, ta ɗan hankaɗa kafanta haka. Kawai sai na ga wani rami a ciki wanda ban gane mishi ba. Sai na tashe ta, na tashi, me yake faruwa? Na yi na yi da ita dai ta ƙi gayin min. Sai na janyo hankalinta, na lallaɓa ta a hankali, na ce mata, fa ki faɗa min ko ma menene, an gaya min akwai mutanen da suke cire miki wando, su wane ne su? Sai take ce min, mama, don Allah idan na faɗa miki kar ki faɗa ma babanmu, kar ki faɗa ma mama, kar ki faɗa ma baba. Sai na ce mata, to faɗa min, duk ba za su ji ba. Sai ta ce idan kika faɗa za su zane ni, za su duke ni. Na ce a'a, ba zan faɗa musu ba, gaya min. Shikenan hankali na ya tashi.
To jama'a masu bibiyan mu, muna godiya. To yanzu wannan baiwa Allah da na fara saka muku, masu bibiyan mu, ita abin da take zargi shine wai ƙannen mijinta sun ma 'yarta fyaɗe. Idan aka ce ƙannen mijinta, ana maganar sun yi wa 'yar yayansu namiji fyaɗe. To wannan rayuwa ina za ki da mu? Na san za ku so ku ji yadda abin ya faru da kuma yadda yake.
Yarinya na ne aka yi ma fyaɗe, yar shekara 9. To ni dai wata rana kafin azumi, wancan azumin da ta wuce, ana isoran kwana 10 azumi ya shiga, sai muka yi faɗa da mai gidana, sai ya min duka, sai ya kora ni gidanmu. Da ya kora ni gidanmu har aka shiga azumi, yaran su kuma suna gidansu. Shikenan 9 ga wata sai Allah ya mu mahaifina rasuwa. Da Allah ya mahaifina rasuwa, shikenan sai ana ta zuwa dai gaisuwa. Dab da azumin ya fita sai aka ce wai ya kamata in koma ɗakin mijina saboda dalilin wannan rasuwa. Sai aka tattara ni, sai na koma. Na koma, ban san abin da ke faruwa ba dai. To wannan Disamba din, farko farkon Disamba, an yi wani mutuwa a gidan, ana gobe 7 ɗin mutuwan, yarinya na ta kwanta tana bacci, ta ɗan hankaɗa kafanta haka. Kawai sai na ga wani rami a ciki wanda ban gane mishi ba. Sai na tashe ta, na tashi, me yake faruwa? Na yi na yi da ita dai ta ƙi gayin min. Sai na janyo hankalinta, na lallaɓa ta a hankali, na ce mata, fa ki faɗa min ko ma menene, an gaya min akwai mutanen da suke cire miki wando, su wane ne su? Sai take ce min, mama, don Allah idan na faɗa miki kar ki faɗa ma babanmu, kar ki faɗa ma mama, kar ki faɗa ma baba. Sai na ce mata, to faɗa min, duk ba za su ji ba. Sai ta ce idan kika faɗa za su zane ni, za su duke ni. Na ce a'a, ba zan faɗa musu ba, gaya min. Shikenan hankali na ya tashi, na rasa yanda zan yi, duk na ruɗe. Kawai sai na ɗaga waya, sai na kira yayana, ana ce mishi Malam. Da na kira shi sai yake cewa to wannan maganan ba abin a yi shi a nan ba ne, in bari gobe zai zo gurin mahaifin yarinyan domin a sanar da shi. Da ya zo aka sanar da shi, ya ce za a je asibiti a yi test, a yi bincike. Sai ya ce ya amince. Aka je asibiti. Da aka je asibiti aka yi bincike, sai mutanen asibiti suka ce to ba komai, tunda abin na gida ne, sulhu ya kamata a yi. Za a kira waɗannan mutane a ja musu kunne, in yan bulalai ne ma a yi musu, a razanar da su. Sai mahaifin yarinya sai ya ce zai je ya zo da yaran. Kafin ya zo da su, kawai sai magana ta sanja, sai ya je ya zo da wani. Suna zuwa sai suka ce mana su wai su ba su takardar result. Sai suka ce ba su da hurumin wannan, saboda sai dai hukuma kaɗai za su iya ba, amma su ba su da wani alamun shaidan hukuma za su ba su, ba zai yiwu ba.
Sai me kike so a miki a ƙarshe?
Ni a ƙarshe abin da nake so a min, ina so a taimaka min ne. Da baban yarinyan da shi uwansu ɗaya ubansu ɗaya.
Kun kai hukuma ne da abin ya faru?
An kai ma hukuma.
Wani bincike suka yi?
An yi bincike, an tabbatar da komai. To amma daga nan an kwana 3 aka ba da belin su.
Tabbatar da komai?
Eh, an kira yaran, sun faɗa a gurin hukuma lallai sun aikata, kuma sannan sun aikata fyaɗen ga yarinyar.
An kai yarinyar asibiti?
An kai ta, an kuma yi mata gwaje-gwaje, duk ya tabbatar da sun aikata ɗin. To sai aka ba da belin yaran na kwana 3. Da aka ba da belin yaran na kwana 3, daga nan aka ce za a rinka neman mu. Ana neman mu. Daga baya sai aka zo aka yi wani zama na ƙarke, sai aka ce to ya kamata dai a je a yi sulhu a kan lamarin. Sai na ji haushi, raina ya ɓaci akan wannan sulhun fyaɗen da za a yi. Shikenan sai aka je dai aka yi sulhun, aka wani rubutu da ni ban gane mishi ba, aka sa ni in sa hannu a cikin takarda, na sa hannu. DPO dai ya ƙi sa hannu.
Yanzu shi uban yaran ya san da wannan abu kuma bai ce?
Shi ya ce ƙarya ne, sharri aka yi ma yarinyan shi, shi bai yadda, bai amince ba. Ma an mutan to sai dai in wai wasu ne daban gurin roƙe-roƙe na da nake zuwa yi, ba wai su ba.
To yanzu a ƙarshe me kike so a yi, inda ga kin zo wurin wannan ƙungiya?
Ni ina so ne abu ma yarinya haƙƙinta, kuma ina neman a taimaka min a kamun ɗauki na abinci da abin da za mu yi ni da yaran nan, saboda ba mu da shi, mahaifina kuma ya rasu. Yarinyar nan tana buƙatar taimako, da ni da yarana duka taimako muke buƙata.
Jama'a, irin wannan abu idan ba wai an saka ba za ku ce wai anya yana faruwa. Allah dai ya ƙara raba mu da mugun ji da mugun gani. Hajiya Aisha ita ce shugaban Zulfat Foundation, ita ce ta shiga cikin wannan lamarin. Ta muna cikakken bayani ta yadda suka samu lamarin da kuma matakin da za su ɗauka.
To labarin da ya zo mana shine labarin wata baiwa Allah da ta zo ofis ɗin mu jiya, ta kawo korafi akan fyaɗe da aka yi ma 'yarta. To ta zo da wannan korafi ne akan cewa 'yan uwan mahaifin yarinya, wato 'yan uwan mijinta, sun ma 'yarta fyaɗe mai shekara 9. To amma kuma a bayanin da ta zo da shi, ta zo da bayani, gaskiya an yi nisa sosai a cikin aikin, domin har an je asibiti an yi test, kuma an je wurin 'yan sanda, su ma sun yi irin kalan nasu bincike da sauransu. So ita abin yanzu da ya dame ta shine har yanzu ba a ɗauki mataki ba. Wannan abin kuma ya faru tun satin farko na Disamba, sannan a yanzu haka bata san matsayin da ake ba. Dalili kenan da ta kawo korafi akan cewa tana so mu bibiye wannan case din, saboda tana so a ma 'yarta adalci, a kwato mata 'yancinta da kuma haƙƙinta. Ta zo mun ɗauki statement ɗinta, wanda shine bayani na farko, kuma duk abubuwan da muke so mu tambaya mu sani mun tambaye ta, kuma ta gaya mana. Yanzu kawai aikin zamu shiga gadan-gadan, tunda ta faɗi hukumomin da suka je, za mu bi mu gani. Amma kafin nan, tunda mun ji abu ne ya hada da Zaria, su SAC Center da sauransu, SAC Center na ƙarƙashin Ministry of Human Service and Social Development. A jiya ba tun daga zuwanta ba tare da bata lokaci ba, na kira social worker, na sanar da shi halin da ake ciki, kuma ta faɗi sunan staff ɗin da ya handling ɗin wannan case ɗin a asibitin, kuma ya ce yana da lambar shi, colleague ɗin shi ne, zai kira shi. To a yanzu dai haka an shiga aiki, sai dai kuma abin da bincike ya ba da.
To kamar kullum addu'a da muke yi, Allah dai ya ƙara tsare muna zukatanmu. Abin da ake magana akai, in ma har abin da ya tabbata, abin da ake ƙoƙarin cewa kai za ka hana a yi wa naka amma kai kake yi, to wannan rayuwa ina za ki da mu? Allah ya bayyana mai gaskiya, Allah ya ƙara tsare mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.